Wuraren da ake bayyana karatun sallah da kuma wuraren da ake sirranta karatun sallah. Guraren da ake bayyanawa su ne: raka'o'in biyun farko na magariba, raka'o'i biyun farko na isha'i, sallar asuba, juma'a, idi babba da ƙarama, da kuma nafilolin dare. Guraren da ake sirrantawa kuma su ne: sallar azahar da la'asar, raka'ar ƙarshe na magariba, raka'o'i biyun ƙarshe na isha'i, sallolin nafila da rana. Mafi ƙarancin bayyanawa shine mutum ya jiyar da kanshi da wanda yake kusa da shi. Mafi yawanci kuma ba shi da iyaka. Sai dai mutum kar ya ɗaga sautinsa sosai-sosai kuma kar da ya ɓoye shi sosai. Ya zama tsaka-tsaki dai. Mafi ƙarancin sirrantawa kuma shine mutum ya jiyar da kansa abin da yake karantawa. A gurin Malik kuma zai taƙaita da motsa harshe. Mace da namiji dukkansu za su bayyana karatu a inda ake bayyanawa, za su sirranta a inda ake sirrantawa, domin wannan sunnar ta maza da mata ce duka. Mace za ta ɗaga sauti in tana cikin mata ne ko waɗanda suke muharramanta. Idan kuma akwai waɗanda ba muharramanta ba, za ta ɗaga sauti kaɗan a guraren da ake bayyana karatu. Ibn al-Baz.